Babu aikin da za ka yi na kashe dukiya ka samu lada sama da kyautata cefene ga iyalanka su zamanto a cikin ƙoshi. Annabi Muhammad sallallahu sallama ya ce ko tafiya ce ka yi ka zo gidanka da tsaraba, za ka samu sabon kayan gona ya fito a hanya, kankana ce, tumatur ne, dankalin Hausa, dankalin Turawa ne, kana da wani abu aljunka ka siyo ka kama iyalanka. Allah yana sanya maka albarka akan dukiyarka idan ka yi wannan. Saboda haka kada ka yi ƙyashin kashe kuɗi akan iyalanka. Zunubin wanda ya bar su da yunwa ba ƙaramin zunubi ba ne. A hadithin Abdullahi ɗan Amru, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zunubi yake nema ya je gaban Allah da tarin zunubi, to ba sai ya yi zina ba, ba sai ya yi shagiya ba, ba sai ya yi kaza da kaza ba, ya auro mace ya ajiye ta a gida, ya hana ta abinci, ya batta da yunwa, to ya ishe shi guzurin zuwa jahannama, ba sai ya kashe kowa ba. Saboda haka yan uwa maza, mu kiyaye kanmu, mu san cewa tauye ma iyali abinci ba ƙaramin illa ba ne. Allah ya san abin da ya baka, kai ka san abin da kake da shi, amma kullum ka bar iyalanka a cikin fatara, ka bar su a cikin yunwa, ka bar su a cikin taɗa da lasa, to ba ƙaramin zunubi kake ɗiba a gurin Allah ba subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu girma, abun ba mai sauƙi ba ne ka bar iyalanka da abinci da yunwa, babu abinci, kuma kana da hali, kana da lafiya da za ka fita nema, baka fita nema ba, ka je ka samu inuwa ka shantake, kana da 'yan naira 50 da za ka ci gyaɗa ka sha kunu, su kuma suna can gida suna hamma, to haƙiƙa ka tanadar makan ka guzuri na shiga jahannama. Domin ciyar da iyali wajibi ne, wajibi ne. In ka ciyar da su akwai lada, ka sauke amana, ka cika alkawarin da ka yi a lokacin da za ka aure su. Domin duk namiji idan zai aure sai an duba waɗansu abubuwa. Abu na farko shine daman ciyarwa. Yana da sana'a da zai fita nema ya ciyar da iyali, yana da hanyar samun abinci. A yau babu mutumin da zai zo neman aure ya ce amma shi bai da sana'a komai, ana bashi? Wanda ya bashi mai ganganci. Ba a ba ma namiji sana'a a aure sai na da sana'a da aka san kullum zai fita ya nemo ma iyalansa abinci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce jinkirin kawo abinci ma akwai zunubi a ciki. Iyalanka su kai ƙarfe 9 ba su karya ba, kana can kana watan gaririya baka kawo musu abin karyawa ba, shi ma wannan akwai zunubi a ciki. Amma Allah yana kankare maka shi a sakamakon istighfari, a sakamakon kula da sallah, a sakamakon salati. Allah na kankare maka muddin aka fahimci ba da gangan ba ne, ka fita ne baka samu da wuri ba, amma ka fita ka nemi inuwa, to wannan ba a kankare maka wannan zunubin. Gwargwadon hammar da suka yi, gwargwadon yunwa da suka sha, to ka tanadi lissafin zunubanka. Yan uwa masu girma, abin takaici a yau idan ka shiga cikin arewacinmu za ka samu magidanta suna nan sun yi watsi da sana'a, sun yi watsi da neman hanyar da za su ciyar da iyalansu.
Sun bar mata a gida da yara. Mata suna nan suna laluben 'yar sana'ar da za su yi su ɗan samu taro da kobo su ciyar da kansu, su ciyar da 'ya'yansu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hali da ake ciki na lalacewar maza su zama masu bin inuwa, su zamanto masu ɗiban zunubi na azabtar da iyalansu da yunwa, abu ne wanda yake ya yawa a arewacinmu. Kusan ma sai ka ce da waɗanda suke ciyar da iyalansu da waɗanda suka bar iyalansu da yunwa, iyalan ne suke ciyar da kansu, su wane ne suka fi yawa? Abin ya kai ga haka. Kamar yadda za ka ce a yau yaranmu na arewa waɗanda suka lalace da waɗanda ba su lalace ba, suwa suka fi yawa? Abin ya kai haka. Ya kai a fara kwatantawa da yaran da suka lalace da waɗanda ba su lalace ba. To haka ya kai a kwatanta tsakanin mazan da suka lalace, suka watsar da sana'a, suna bin gurin hira, suna bin inuwa, da mazan da suke fita su nemo mai iyalansu abinci, suna tunanin su sauke nauyinsu tsakaninsu da Allah, suna tunanin su samu lada na ciyarwa, ba su samu zunubi na barin iyalansu da yunwa ba. Allah Maɗaukaki ya kawo mana mafita. ‘Yan uwa masu girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wani hadithi yana cewa ya ishi mutum kayan zunubi ya tauye ma iyalansa da ya zama wajibi ya ciyar da su, ya tauye musu haƙƙin abincinsu, ya bar su da yunwa. A wani hadithi mai tsananin ban tsoro, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Allah, na kawo maka ƙaran mutum biyu, kai mana maganinsu. Ya ce duk mutumin da ya tauye haƙƙin maraya, Allah na kawo maka ƙaran shi. Fa inna lillahi inna ilaihi raji'un. A ce kana cikin waɗanda Allah ya kai, waɗanda manzo Allah ya kai ƙaranka a wajen Allah. Eh? Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu. Na biyu ya ce shine Allah na kawo ƙaran namijin da ya tauye haƙƙin matarsa, ya barta a cikin wahala, shi yana can yana harkokinsa. Allah na kawo ƙaran shi a gare ka, kai maganinsa. Shi yasa duk mutumin da ya miƙe tsaye yake neman wa iyalansa abincinsu, yake nema ya sauke nauyin da Allah ɗaura masa, za ka ga Allah yana buɗa mishi, za ga Allah na sa masa albarka. Sai ka je kasuwa ka samu dattijo ko magidanci yana kasa dankali da jarin bai wuce 30,000 ba, yana da mata da yara kuma suna ci suna sha suna ƙoshi suna haƙuri. Amma shi kuma wanda ya kau da kai daga wannan ciyarwan, za ka je ka same shi mabukin ciki ya dame shi. Don bayan da za a yi ka tauye haƙƙin iyalanka kuma ka samu farin ciki, ba za ta yiwu ba. Allah zai ɗora maka baƙin ciki kan baƙin ciki. A wani hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, to ai saboda iyalan naku da Allah ɗora muku, shi yasa yake buɗa muku. Ai haka kawai za a buɗa maka arziki? Eh? Ai saboda akwai nauyi a kanka, akwai waɗanda za ka ciyar, shi yasa Allah ke buɗa maka. Akwai mutumin da yanzu idan ka ga iyalansa kuma ka ga irin sana'ar da yake yi, aka ce maka suna ci suna sha, kai ma sai kai mamaki, sai kai mamaki. Da yawa a social media gashi nan muna gani, mutum zai ga wani a cikin wahala yana tura baro, yana wata ƴar ƙaramar sana'a, kaga 'yan kirki ɗin na masu taimakawa same shi su ce, baba akwai iyali kuwa? Ce akwai iyali, kuma da wannan sana'ar ake ci ake sha. Amma kai kana can da ƙarfinka, ka bi gindin inuwa, sai dai ku taru ku yi da wannan, ku zagi wannan, ku zagi wannan, ku ci gyaɗa, ku.
Ku sha koko, ku koma gida da zunubi. Ran da ka koma gurin Allah kuma, Allah ya tuhume ka na cin amana da ka ɗauka tun a ranar da aka ɗaura aure. Ubangiji Maɗaukaki Subhanahu Ta'ala ya ce lokacin da aka baka amana na ɗaurin aure, ka ce za ka iya, aka baka, Allah ya ce ni ma shaida ne. Allah ma shaida ne. Idan aka ɗaura maka aure, ba ana tara shaidu ba? To ba su kaɗai ne shaidu ba, ba su kaɗai ne shaidu ba, Allah shi ma shaida ne. Kuma a gani za ka sauke nauyi ko ba za ka sauke nauyi ba. Saboda haka idan kai magidanci ne, in wannan sana'a ba ta yi, ka koma kan wancan. In wannan sana'a ba ta yi, ka koma kan wancan. Amma maganan ka koma inuwa ka zauna, to sai dai ba ka da aure. Amma muddin kana da aure, to lallai ne baka ga ta zama ba. Dole ka fita ka nema musu abincin da za su ci. Shari'ar Musulunci ta yarda a raba aure ga mutumin da ba iya ciyar da iyali, domin barin mutane da yunwa, Musulunci bai yarda da wannan ba. Ko mutumin da aka yanke masa hukuncin kisa, ba a barin shi da yunwa. Yunwa baya daga cikin uƙubar da shari'a ta yadda a yi wa ɗan adam. Abu guda biyu shari'a ba ta yadda a yi wa ɗan adam uquba da shi ba: uquba da yunwa da uquba da wuta. Ba a yadda da wannan ba. Duk uquba da shari'a ta yadda da shi, babu wannan. A tsare mutum da yunwa, a hana shi abinci, ya rame ya mutu, Allah bai yarda da wannan ba. Ko hukuncin kisa ya kama shi, ba za a kashe shi ta wannan hanya ba. Ba za a kashe mutum a wuta ba, a jefa shi a wuta ko a ɗana masa lantarki ya tarwatse, ba a yarda da wannan ba. Saboda haka maza, lallai mu shiga cikin hankalinmu, mu yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora mana idan muna so mu haɗu da Allah lafiya. Allah ya ba mu sa'a. ‘Yan uwa masu girma, abu na gaba shine wato tufatarwa da kuma wurin zama. Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala yana cewa: askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Ku sama wa mata muhalli gwargwadon ƙarfinku da samunku. Yadda za a aure, ba a kai maka mata sai an duba ina ne muhallin, ina ne gidanka, ina ne gidan da ka kama haya, ina ne gidan da aka baka ka zauna. Ba za a kai maka ita hotel ba, ba za a baka ita kai ta yawo da ita a titi ba. Saboda muhalli yana daga cikin haƙƙi na mace a kan miji, ya sama mata muhalli mai kyau inda za ta ji daɗin rayuwarta. Maza da dama suna mugunta, sai je su kama wani ƙuntataccen gida inda shi ba zai iya rayuwa a ciki ba, tunda ya san ya fita da safe ba a gidan zai wuni ba. Irin tururin da ke cikin gidan da azaba, inda za ta kama ya wuni a gidan ba zai wuni ba. Shi yana daman ya fita waje ya zauna ƙarƙashin bishiya, ita kuma dole tana cikin gidan, ga hayaƙi, ga aiki. Saboda haka wajibi ne, Allah maɗaukaki ya ce: wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Kar ku cutar da matanku, ku zaunar da su cikin gidajen da ba za su samu walwala ba, ba za su samu sakewa ba. Mace tana nan a kuntace kamar mai zaman wato gidan kurkuku ko mai zaman gudun hijira. A yi ƙoƙari a sama musu muhalli inda za su ji daɗin zama, su ji daɗin tarbiyyantar da 'ya'yansu, su samu sakewa, su samu iska. Wajibi ne namiji ya daure ya yi wannan, muddin Allah ya ba shi wadata ya yi wannan. Wannan aya ce ta 7, ta 6 a cikin Suratul Talaq. Yan uwa masu girma, Daga cikin haƙuƙuwa waɗanda ba na kashe dukiya ba kuma, Ubangiji Maɗaukaki Subhanahu wata'ala ya ce.